Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na musamman. Yau wannan shirin bai da suna, shiri dai na musamman a suna ne. Yau ina tare da matasan 'yan wasan dambe na ɓangaren Gurmaɗa guda biyu, Bahagon Umaru da kuma Shagon Jango. To amma kuma komi yana da dalili, komi yana da hujja. Idan Allah ya kai mu ranar Asabar wannan mai zuwa, nawa ga wata, Malam Shamsu? Asabar za ta tashi kusan 23 ne ga wata 27 ko? Ga watan 11 shekara ta 2025. Akwai gagarumin ajo da ƙungiyar damben gargajiya ta jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal ta shirya ma wato captain wanda daidai yake matsayin nashi yana cikin 29 ne ba 27 ba. Matsayin nashi na captain yana cikin jayayya har yanzu. Wato Bahagon Umaru. Bahagon Umaru, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Haka zalika muna tare da babban amini ne, aboki ne na hannun dama ne, wato Shagon Jango. Shi kuma shi a tsohon kaftin din Alaba da Alaba ko
can Rago, gidan Aminu Kaura Goji.
To madalla. To kahin mu ci gaba da in ba shi Bahagon Umaru dama ya yi bayani na gayyatar mutanen da yake so ya gayyata. To akwai sako na musamman daga shi Tambuwal da Baba Audu Makiɗi. Gayyata ta musamman ga Alhaji Sani Jaman Sakkwato. Ka gayyace shi da kanka don dai ka
Ranar Asabar da mai gida Alhaji Uruma.
Eh, Nura Oruma, shugaban mawakan Sakkwato, shi ma mu ana gayyata ta gayyata ta musamman. Eh, da Alhaji Murtala Mai Jaki da Nasiru Dakta da Zulmi.
Da mai gida Zulmi da Dakta, duk dai ina gayyata.
To duka ana gayyata ku, ku gayyata ku ta musamman ce.
Wanda bai ji na ambace shi ba, duk dai ina gayyata su, sai dai wanda na manta da suna ne.
Gaskiya ne. To amma dai shi Ahmad Makera dai bai tahowa ba mu gayyata ka, don Allah kai zama, wallahi bai zuwa. Wallahi bai zuwa. To Alhaji Ahmad Makera, kai zaman ka, ba mu gayyata ka. Amma muna gayyata su Bello Oscar da duk wani group na WhatsApp wanda sun kasancewa suna harkar dambe, su Dan Lami Officer da sauransu, to duka muna gayyata ku. Yunusa mai agogon hannu da gilasai da links irin wanga, to muna gayyata shi cikin gidan dambe ajon Bahagon Umaru. Akwai Usman Shagari, shi ma muna gayyata shi, Alhaji Usman Shagari, kowa ya sani. Akwai wato Bashir Mai Gona, shi ma ana gayyata shi. Akwai Alkasim, shi ma ana gayyata shi. Yahaya Dogo, Faruku Mai Nasara, Ofisa Sanwa. To a madadin Tambuwal da wato Baba Audu duka sun ce a gai a miƙa muku wannan saƙon gayyata. Da Alhaji Baba a wanga shi zai gayyata su, ya san su ko in kuma ya ce a gai yi magana a madadi ne, to shikenan. Amma da shi ya san su, shi zan bari ya gayyace su kafin mu shiga wasu maganganu. Bahagon Umaru, wanga lokacin naka ne, muna son mu baka dama ka gayyaci kowa haka son ka gayyata daga 'yan dambe, 'yan kallo, da kai da Shagon Jango, tun da yan an ka ce Bahagon Umaru an ce ba Shagon Jango abu guda ne. To ka gayyaci waɗanda za ka gayyata, shi ma Shagon Jango mu ba shi dama zai gayyaci duk cikin 'yan kallo da 'yan dambe da duk wanda aka son ka gayyata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan kallon mu Gurmaɗa Jamus Kudu, ina muku fata alkhairi, kuma ina gayyatar ku ajuna ranar Asabar insha Allah.
Na'am.
To ina gayyatar su Alhaji Hayya, su Alhaji Tanko. Sannan su mai gida Ahmed Makera, su mai gida Muzambilu.
Iska na bai tahuwa.
Su mai gida Muzambilu. Sannan su mai gida Ciyawan Fansi Hubigi. Su mai gida Baban Gida shi ma dai.
Ba ka san asa ba a bari. To bari in yi bita cikin maganar da yayi.
Eh, shi ma ina gayyata
Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari shine shugaban ƙungiyar Gurmada ta ƙasa. Shi Bahagon Umaru yana gayyata ka gayyata ta musamman taka. Yana gayyata Alhaji Tanko, daraktan magina, shugaban ƙungiyar damben gargajiya ta Najeriya baki ɗaya, haka zalika kuma shugaban ƙungiyar Kudawa ta ƙasa. Haka zalika yana gayyata Jabiru Sada Bigi, yana gayyata Ahmad Ma'azu Makera, duk da shi na san dan iska na bai taho Ahmad Makera, don kakka ma wahala kanka gayyata ce. Shagon Jango, akwai waɗanda ni ji kai ma kana son ka gayyato daga naka ɓangare.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. So ta maguru ma da Jamus Kudu. Ina kuwa fata alkhairi. To ajo ne dai na dan uwana jini na Bahagon Umaru. Muna gayyatan kowa irin su Alhaji Usman Malabin, su Tahir Lagos, Alhaji Mai Zinari ake ce mai a Lagos, su Alhaji Sule.
Lagos dai ina gayyatan kowa.
Kowa da kowa dai inda Kana gayyata.
kowa da kowa. Ina gayyatan kowa da Allah. Dan muna da mutane a ko ina a faɗin Najeriya. Su mai gida bako ba a kama suna dan dai ya san in ya saurari wannan. Ina gaida kowa da Allah, ina gayyatan kowa wannan ajon da Allah.
Ba ni shakka.
Yan dambe gaba ɗaya.
Yan damben nan, Bahagon Umaru, ya kamata ka kama mana sunan 'yan Jamus ɗin da haka gayyata 'yan dambe, don kowane akwai abokin tahiyate. Akwai wanda in ka kama suna ne ka gayyace shi, yawa ya sani. To fara daga Jamus, dawa dawa kaka gayyata cikin Jamus?
Ya Jamus sai dai ɗan iskan ga ai kullum.
Ai kullum kana gayyata ai kullum.
Ina gayyata ne, sannan da ɗan Najib.
Dan Najib na autan dan Banza.
Na autan ɗan Banza.
Kana gayyata te?
Ina gayyata.
Shi Junior Ramadan fa?
Shi ba ina aiko shi kaji wani babba. Ina gayyata Junior kuma. Ina gayyata ta.
To da uban daba Alasan, kai ma in Allah ya sa kana da lokaci ana gayyata ka. Gayyata, ka faɗi Tahir. Wannan gayyata Al'amin Sokoto ce. Muna gayyata ka saboda akwai jikakkar muhawara, ka sani, na sani, wanga ya sani. Yawa, bari mu yi magana akan wani wasa da an ka sama. Shagon Jango. Mai gidan dambe ya ce da kai da Bahagon Umaru, Bahagon Ramadan, ranar ajin Bahagon Umaru kada Allah ya raba ku. Kun yi dambe guda biyu. Damben nan bata kaya ba, na ƙarshe ma faɗa ya so ya zama. Miya albishir din, mi saƙonka ga mutane na duniya waɗanda suke ganin kamar Bahagon Ramadan matsala ne gare ka?
To ni Bahagon Ramadan ba matsala ne gare ni ba, da yadda ne Muhammadu. Zuwa ajin Bahagon Umaru dan na dan ji ciwo ne ga ƙaho kwana biyu dai ba kowa ke ganin wasana ba. Zuwa ranar ajin in Allah ya bani lafiya za a yi watsi ranar da ni da Bahagon Ramadan, in dai Allah ya bani lafiya in na ga zan iya dan ban dan ga ƙahu na yanke ga kwalba kowa ya gani. Wallahi na dan ji ciwo ne, amma dai Allah ya ba mu lafiya, in dai Allah ya ba mu lafiya in Allah da za a yi uwar watsi in Allah ya dan an saba yi za a koma yi.
Wai dama damben ku da Bahagon Ramadan ba Sokoto an fara ba?
Sokoto muka fara, ba mu taba dambe da shi in ba Sokoto ba. Ai ciwon da ne an saba yi so biyu muka yi fa, ai kaga an saba yi. Nan Sokoto muka taba dambe da shi. Dan lokacin da muka haɗu Ibadan ina da wani rauni ga hannu, ba kowa nake son dambe da shi ba. Yanzu kuma na warke. Aga Allah taimake mu, Allah ba mai rabo sa'a.
Shagon Jango, ba ƙyale ka zan yi ba, akwai tambayoyi da zan maka dangane da wasa, musamman bahagon gada aka yawan sa maka wasa. Kamar yanzu su bahagwai ma in sun ka zo ba su ma jiran sai ka kamo su, saboda suna jin cewa ana cewa wai Shagon Jango bai iya damben bahago ba, bai iya damben bahago ba. Na ga har da Bahagon Cali ya je ya kama, Bahagon Ramadan ya kama, duk wani dan bahago ya taso sai wurinka. Shin wai kai har yanzu baka shirya ma ɗaukan man bahago mataki ba?
Ai ni yanzu kaga na iya da ni yanzu yanda ma nake son damba da hagu ban son damba da dama haka.
Misa.
Saboda yanzu saboda na iya kuma in ƙara iya bakin gwargwado dai. Bakin gwargwado na iya damba hagu yanzu. Saboda ban taɓa manta ina Lagos, hagu hagu na takura mun cewa mafiya ya ce mini kada in yi sake da dama na, kada dama na ta kucce mini. Na ce to gaskiya ne ciya mafi yalo. Lokacin kuma Lagos babu wani hagu, babu wani ba da mai in ba hagu ba. Na ce ai haka ne ciya mafi yalo, dan duk abin da ka gayi mini ba ka gayi mini aibu, sai dai ka gayi mini gaskiya. Na ƙure ta har ya kai lokacin ban ma son dambe da badami sai dai ba hagu. Yanzu na fara yi dambe hagu, ai kaga damben mu da bahago Ramadan shekaran jiya. Ya ka ganin mai?
An yi wasa mai kyau.
To ka gani in Allah ya da hagu zan kama bubugun su ne in Allah ya yarda.
To amma kafin ka zo nan, akwai ɗan zakalkala, akwai Salaka, akwai Bahagon biyu. Mai dada ko? Yana kamar duka akwai duka buge su ko?
Duk na bubbuge su, daga mai ɗaya ne sai mai biyu, dan bahagon biyu dai kowa buge kowa. Ya buge shi, fara buge Ibadan muka bai bani da fansa ba sai da ran Asabar ya buge ni, bai bani fansa ba sai Asabar da dawo zai kama ni na buge shi. Silaka kuma na fara buge shi, na mai kisa biyu, sannan aka samu 100,000 ya buge ni.
Haka ne.
Dan zakalkala kuma na mai kisa biyu, sannan kuma ranar da ban kasuwa ne Lagos ya buge ni.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Bahagon Umaru, tambayar nan ta Bahagon Ramadan ta shahi ka.
A shawa mugun shawa ba.
An ce kai ne captain. Shi ya zo ya daura maka ne captain. Shi da kyalle ne ma ya hituwa yanzu don ma ya nuna maka cewa rigimar wai da shi tana da ma dalili gare shi. Mi an matsalar ka da Bahagon Ramadan? So da yawa in dai dambe ya hada sai an fara da rikici sannan a yi dambe. Dama tun azal haka damben ku yake tun can Ibadan?
Gaskiya nan dai ne. Ko can wani sa'ili in ka ga damben mu sai ya zan rigima. In iya zo ya kama marigayi Bahagon Cindo abokina, ina iya zuwa in ce da ni aka yi. Sai a kama rigima. Sannan da ba a yi wasa.
Shin wai ku kuna kallon Bahagon Ramadan bai kai ba ne shi yasa kuka rigima? Yanzu kai yanzu ma ka samu sabon mai tare ma dambe, Bahagon Buma. Shi da an tada kai ya ga Bahagon Ramadan ya taso, wani lokaci kafin ma ka kawo shi ya to ya tare dambe. Shin mi suka gudan maka ga Bahagon Ramadan? Mina na suka ji maka tsoron dambe da Bahagon Ramadan?
A to, gaskiya ni ban sa abin da suka gudan min da ba, duk ni ga dambe faɗuwa ɗaya ce. Ni ga dambe in ka ga dambe ka ga ban taso ma ba, to sai dai in ban da laya ne.
Wato yanda an taka, inda kana lahiya lau sai ka je.
Idan an taka ina laya lau, sai dai ƙasa ta raba, na kumbaci in faɗi ko ka faɗi.
Akwai wata magana da shi mai gidan damben kai, kuma na san ka ji ta, yake cewa wai Bahago Umaru bai son dambe da gajeren mutum. Bai son dambe da gajeren Bahago, Bahagon Ramadan ya yi ma dan gajere, in ka ɗauko ba ka samu ne, kaza kaza kaza. A yaka cewa ma dai yanzu ma ji ya ce ya kashe damben ku nan gidan. Duk da kuma damben ku bai kasuwa duk Najeriya ko ina, in dai ba lahiya abba ku da ba. Da gaske gajeren Bahago na baka matsala?
A gaskiya ni sai dai in baka tsayi. Ni a dambe in baka tsayi to gaskiya kana ban matsala in dan baka tsayi ayi. Amma in kana tsayi ka aji kawa in nausa ka nausa, gaskiya yanzu ƙasa tana raba.
Yanzu ka kasa. To lokacin da ya yi magana na ce to ai Bahagon Shagon Shago gajeren Bahago ne. Kuma kayan mai kisa ta kai biyar ko shidda inda yana lissahi, na manci ko lissahi na ko. Yawa. To shi kuma Bahagon Ramadan, menene matsalar damben ƙarshe? Mina na ya kai ma wanda baka jin daɗi? Dun dai duk kai dambe in bai kware ka, in bai buge ka ba, sai ya kware ka.
Kasan abin da yake kawo shi, shi gudu yake yi.
Bai tsayi.
Bai tsayi.
A.
Ni ko in kana gudu bin da ni kai ma kaga wajen bi nan kana iya zalunta na. Ko ba haka ba?
Kai da yanzu Bahagon Ramadan yana jin ka, shi yanzu Bahagon Ramadan bai tsaya ma. Tun ko can da ma bai tsaya maka ga dambe.
Allah bai tsayi. Ai kana gani mai gida. Wanda Bahagon Shagon Shago ka tsayi mu yi dambe. Bai tsayi haka nan mu yi dambe. Shi Bahagon Shagon Shago yana iya aji kawa. A yi dambe a ciyu.
In buge shi za a yi a buge shi.
Za a yi a buge shi.
Ta.
Amma shi bai tsayi.
Kai kayi wani babatu shekaran jiya kan riƙa microphone. Kace Bahagon Umaru shi ya kore a kullun Sokoto. Kuma da ya ji labarin kana tahe, abin da ya sa ya kara ma cika riga ta da iska kenan. Yanzu irin wanga lokaci mai kaɗa da a yi kullun, irin a tarihin da ya aje Sokoto, kana gani. Shi ɗaya kusan dambe kusan kwara 20 ba a buge shi ba. Ba ka ganin cewa ya samu tsayawa da ƙafafu ne, duk wani abu da haka ya mai saboda bai san damben ka bana, yanzu ƙarfi ne ya kawo ba kamar da ba?
Ai ka san in ka ga kusa na dage-dage, musa ba ta waje. Dan dambe ai kullum ya kai dan dambe. Ko da adawa ko da hasada, ko da adawa, ai kullum ya kai dan dambe. Ko da hasada ko da adawa, dan sai ya samu mai hasada ne na sani, sai ya samu kuma waɗanda ke so ne na sani. Dan ni ai kullum ya kai dan dambe. Duk Jamus, duk Jamus babu wanda ka tsayi mu yi dambe. Ai ko shi ya gai a Gurmada babu wanda ka tsayi mu yi su yi dambe irin yadda muke dambe da shi. Ka duba da mamun Lagos, ya je Kano ya dawo, ya ga buge ni zai yi. Ni ban je Kano ba. Wai wallahi sai ya yanka ni. Cewa fiye ce mini kada in yi magana in shu. Allah ya daura ni sama turmi na biyu na buge shi, duk da ya je Kano ya dawo. Ni ban je Kano ba. In Allah ya yarda kuma zan je Kano.
Za ka je Kano.
Dama lokaci ake jira.
Haka ne.
Wato matsalar ma in na je Kano yanzu babu mabuga, babu wanda nake bugu yanzu.
To an kawo gabar da nika son yi ma magana. Dama ina son in kama ka in maka wagga magana, Shagon Jango. Wai misa ku yan dambe in kuna neman mutum kun hilabewa ga media ku ce kuna neman ta hada ku da wani, kuma kun san inda yake, ba ku isko shi, misa aka yin haka ne?
Eh, gaskiya ne. Aini ya ishe ni inda nake Lagos, ya ishe ni Lagos. Kuma mun shi wanda ai alabe ga sabara a halbi barewa ko ya ishe ni Lagos inda nika uwar watsi, mun yi damba biyu da shi. Na ji ya ce yana jira na, shi Alasan ya ce yana jira na. Ni kuma kasan jiran jiran yawa ne. Yanzu ni da shi sai dai wanda Allah ya basa dan bacci, kowa tana buge, kowa na buge wani. Yanzu kawai haɗo mu adda wahala. Dan yanzu na kawo ƙarfi fa. Na kawo ƙarfi ba irin lokacin da ishe ni Lagos ba ne.
Wai kana nufin yanzu ka zama masifa bisa ga
Yanzu ai ka dubi hotuna na can na Lagos lokacin da muka yi damba da shi da hotuna na na yanzu, wani na hi ƙarfi.
Ka hi ƙarfi yanzu.
Duk da dai lokacin da ina Lagos, lokacin farkon zuwa na Lagos ina guguwa sosai, kuma har yanzu ina ciki. Kwana biyun gare ni kafafuna na ciwo mai na mai kowa ya azana laha.
To bari in baka wani misali. Lokacin da Dogon Dogo ya ce yana neman Alasan, Alasan ya bar Kano ya haɗa kaya ne ya isko shi Maraba sun kai Urwaci. Kai misa yanzu da kaka nema ne baka isko shi Maraba shi ko?
Lokaci na nan ta yi ce mai gida Alamis. Lokaci na nan ta yi zan je in Allah ya yarda.
Wani shiri na aka yi na wasu daguma da abubuwa ko mika?
A'a, kawai ina nan ne ajin wannan dan uwan ya tsaye da ni. Kuma gashi an samu ran Asabar za a mai ajo.
Haka.
Ya aka mai ajo. Allah ya sa aka yi lafiya aka kare lafiya. Zan samu lokaci in je arewan nan. Ni ma in ja musu layi.
A wai in ka je Maraba sai ka ja layi?
Sai na ja layi, abinda a dole ma zuwa lahira da hali.
To bari in tuna maka wata magana da kai shekaran jiya da ake cewa da babba da yaro Jamus baka da haushin kowa. Na ji 'yan kallo lokacin da suka kirari suka ce maka ga Musa, ga Bahagon Shagon Shago, ga Musa, ga yanzu shi suka takura ma da shi Sakwato. Da ka zo kana magana sai su toko maka magana Shagon Shago, magana Musa. Shi dai Musa an ka tuntuna yana ga ka riga ka yahe wannan wansa dai ta Bahagon Shagon Shago ce shi da awarin ka ba ga.
Wai na yahi kai. Ka ko a Lagos kisa biyu na mu dan zakalkala ko gari na kawo za su ji sai ka ji sun ce gawa ni ga dan zakalkala nan. Kisa biyu ya mini, kisa guda ya mini, ni kisa biyu na mai.
Gaskiya ne.
Har gobe na kawo gari za ka ji sun ce gawa ni ga dan zakalkala nan. Dama dan kallo kenan. In ka biye mai sai ku dauha ko sai ku samu matsala, amma ni dan kallo bai taba hasala ni.
Bai hasala.
Ina wanda ka bani kuma ya hasala ni. Ina ni ina hasala da shi. In na san suna bani dole ne wata rana. Wata rana dole sai sun bani. Na haida sun masu mu rinka yin haka da su.
Kai ka son adawa, adawa ta yi ci babu.
Ba adawa ana zuwa gaba. Dole sai ka samu adawanka a cikin Jamus din, kuma dole sai ka samu mai son ka. Na sani ne. Ka gani.
Bahago, ka yi bugi bugi cikin Sakkwato kuma har yanzu matashi kake, amma ana cewa da Bahagon Ramadan shi ya kalubalen ka damben kaftin ma har an samu ku. Na farko ka ce baka, an ce baka da lahiya, shi ma na biyu ya ce bai dambe da kai tunda ka ce baka yi jiya, shi ma yau ya hito ya ce bai yi. Shin wai wa gardama za a raba ta ko kuma shikenan damben nan da an haka ce an kashe Sokoto ya kasu?
A ina, insha Allah za a raba gardaman nan da yardan Ubangiji.
Kai mi haka buƙata in ana son a yi wannan dambe, mi haka buƙata ga 'yan kallo da mai gidan dambe?
Kawai a samu na dambe kuma ya tsaya. In je ya tsaya ko ni ko shi. To yanzu ana raba gardama.
To yanzu kai Bahagon Umaru, za mu dawo kanka. Bahagon Umaru, akwai wani abu da mutane ke cewa yanzu sai ka shirya ka hito da ƙarhinka, 'yan kallo suna yawan tare ka bayan hili su ce maka ka kai damben nan. Sai ka ɗaure, a ga sai ka ɗaure ka yi hushi ka hito wani ya sake jan ka baya. Ana cewa yana ɗaya daga cikin abin da ka kawo ma damben ka matsala. Da gaskiya 'yan kallo suna yi maka wannan ɗabi'a ta cewa ka bar dambe?
Ni gaskiya ka koran nan dai dambe na da ɗaya lantula da aka haɗa dambe. Hannuna na ciwo, nace kawai su bari a yi damben nan. Ni ka san mai gida Al'ami ko ban da lahiya. Wallahi ko ban da lahiya a haɗa ni dambe da mutum in ce mai bai. La na mutum mu yi dambe da ya buge ni.
Gaskiya ne.
Wallahi.
To ka yarda 'yan kallo suna yi maka wannan ɗabi'a yanzu Sokoto?
Ka san 'yan kallo, ɗan kallo wanda ke ma alheri in ya zo ya ce ma wani ka bari. Ka bari, ka bari, ka kiya. Kaga bai jin daɗi. Kuma gobe ko ya ganka cikin wani abu kaga ba zai iya yi ma magana ba.
Ba zai iya ba. Tun da ci gani yake masoyinka na bai son ka faɗi gaba ne.
To shi ne kawai. Yawwa, shine. To amma 'yan kallo zan ka bari ɗan dambe na dambe. Sai in yana dambe sannan kuke ƙara ganin shawar shi.
Kwarai da gaske.
Sannan ku yi mai alheri.
Wannan gaskiya ne. Shagon Jango, wace magana ce aka son kai kakkamanci?
Ai damben Bahagon Umaru da Bahagon Ramadan bai taba kasuwa har lahira.
Me yasa?
Sai dai in kowa ya bar dambe.
Me yasa ka ce haka nan?
Ina da ƙalubale da yawa.
To faɗi, ana jin ka.
Allah ji kan musulmi.
Amin ya Allah.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
Bahagon Cindo. Ko ta dalilin nan dambe Bahagon Umaru da shi da Bahagon Ramadan ba ta taba kasuwa. Ba dai sai an gayi ba. Sannan kuma shi Bahagon Ramadan ina da maganganu kan sifota mu Gurmaɗa da Jamus da Kudu. Bahagon Ramadan dun ɗan dambe aka ɗan dambe, amma to ran da na zo garin nan ba taɓa ganin an yi turmi uku da shi ba. Bai ce hannu yana ciwo ba ko kuma ya ce mutum na gudu. Ka dubi damben su da shi da Shagon Bahagon Umaru nan. Turmi guda aka yi kuma wallahi Shagon Bahagon Umaru nan shi ka bi ne da shi ka kai mai dambe. Amma da ya ga wahala ya ce bai iya, ya ce ba yaro na wai bai gudu.
Bai tsayi.
Wai bai tsayi. Dan nan gasan da aka samu su na ɗaya na san yaron na ya gudu. Amma da suka rawo na kasuwan nan wallahi sai da hoshi mai Bahagon Ramadan hanci. Wallahi kowa na gani sai da na gai mai na ce kai ba ɗan dambe ba ne, ɗan damben da aka turmi guda da shi a ce a dawo ka ce wai ba ka yi, wai bai yaro bai tsayi. Ai baka kai ɗan dambe ba, ka bi shi da gudu ka buge, kuma yaron shi ka kai ma dambe, ba wai bai tsayi ba ne. Na turmi dambe ku na farko na sani yaron bai tsaya ba, amma na biyu yaron ya tsaya kowa ya gani.
Gaskiya ne.
Shi ma ka kai ma dambe, ai kai ka bakin buhu ka ce yaro bai tsayi. Shine zai ce mini wai in tube ni in tube ƙahuna na ciwo. Na ce bari in dambe su Bahagon Umaru suka ce in bari har in samu lahiya.
Amma damben nan da aka samu na ran Lahadi, ran Asabar, in dai Allah ya sa na samu lafiya, in Allah ya yarda, dan ka san komai Allah ka yi.
Wannan gaskiya
In Allah ya yarda muna yi, in Allah ya yarda za mu yi. Yan kallo wanda ka son ƙara ganin damben mu da ni da shi ran Asabar, in Allah ya yarda za mu yi dambe da shi. Allah ya ba mai rabo sa'a.
To, wanga magana da ka ɗauko shi, ka san komi yana da dalili, yana da sula. Kamar damben shi Bahagon Cindo da Bahagon Ramadan, ku kun haɗi, shi ya faɗi cewa ba wai wani abu ne ya mishi ba dai, Allah ya kawo wannan abun, wasa ce ta zo da haka, kuma abu ne wanda yana iya faruwa ga kowa. Me yasa abin ne ya muku tsaye har yanzu in kun ka kalli Bahagon Ramadan kuka kallon wannan abun, kuke kallo ne da wani abu na kowa ya magana cikin ku, duk wanda ya ke kira?
Ni ai wannan mun Allah shi ke kawo abu. Shi ke kawowa kuma shi ke janyewa. Ko me kaga Allah ya kawo, makaddari ne daga Allah.
Gaskiya ne.
Ba mun ɗauke ta da wani abu ba ne a ce wai muna kallo na yau mu wai Bahagon Umaru ya bar dambe da shi ko kuma in bar dambe da shi, a kashe mana dambe da shi. Ba mun ɗauke ta da wani hushi ba ne. Damban da ni ba ta taba kasuwa, na sani ne. Damban mu ba ta taba kasuwa da ni da Bahagon Ramadan ko Bahagon Umaru da ni da shi. Kaga Bahagon wannan, Bahagon Autan Mamman, an ce wai su yi dambe da Bahagon Umaru. Na ce Bahagon Umaru gaskiya damban su bai yiwa da Bahagon Umaru, dan saboda damban ba mu damba da shi. Duk wanda Bahagon Umaru ka damba da shi, duniyan Allah sai na yi damba da shi. Duk wanda Bahagon ni ka damba da shi, sai Bahagon Umaru ya damba da shi. Na ce damben mu Bahagon Umaru da Bahagon Autan Mamman ba su taɓa yi har lahira in Allah ya yarda.
Lalle shi kai ne ya gaya min har ya bar dambe bai dambe da Bahagon Umaru ba, amma wai ta hira ba, ta personal. Ya ce ko bancin abin da a tsakanin ku da shi dai Bahagon Umaru yana mutunta shi. To kai misa ba a dambe da Bahagon Autan Mamman kai? Saboda ɗaya bai dambe da abokinka?
Ni gaskiya dun shi ne, kuma ba dun shi ba, muna mutunci da shi. Tun da kaga ko lokacin in na zo nan, in bai yi dambe ba ya yi dambe, wanda ma wasu gurmaɗan mu ba su yi min. In ya yi dambe bai yi dambe ba, sai ya ɗauko abu ya bani.
Gaskiya ne.
Idan Allah wanda kai ma haka kuna yi ma juna haka, kaga bai dace a ce dambe ya haɗa ku da shi ba.
Gaskiya ne to.
Ko ba gaskiya ba?
To Bahagon Umaru, da kai da Shagon Jango, kai muna maka fata Ubangiji Allah ya baka lahiya ga jikinka. Allah ya sa ka fara ni ka san wani rauni zaka ga alheri ne ma ga rayuwarka. In ya warke kuma sai ka ga duk wannan kaddarorin da ke biyar ka sun tahe su. Bahagon Umaru, wannan ajo da za a yi mishi, kar ku manta 29 ga watan da muke ciki, wato ran Asabar kenan. Akwai bakin madambata, Dogon Dogo na nan, Garko Kurma na nan, Autan Ebbiyan na nan, duk wani dan dambe da ke Argungu na Gurmada zai zo.
Dogon Isa na nan tare da Sango.
Da Dogon Isa da Sangon suna nan ta yi. To, Allah ya sa wannan gayyata da kai ma a yi kullun da Jiniyo Ramadan da Alasan su ansa wannan gayyata su taho. Saboda gardaman nan ta Alasan da Shagon Jango, ni dai da ita ne ka kwana, da ita ne ka tashi Shagon Jango. Ni dai in ba a raba ta gabana ba an cuce ni. Na yi son in dai ni alkawari ne, in dai za a yi ta ko Legas na, to sai na taka mota, ni dai na je an yi ta gabana.
Ka gane?
Eh.
Tambuwal ya kai mai gidan dambe, amma bai iya neman kuɗi ba.
Mista.
Dan saboda duk Najeriya kakaf babu da ana so, babu dan wanda ake so irin dambe na da ni da Alasan.
Wannan gaskiya.
Kowa na son ya gan shi ga huska. Alasan ya zo nan, ina lahiya lau, Alasan na lahiya lau. Ya kamata ya ware 200 haka ya sa muna.
Gaskiya.
Amma Tambuwal sai ya kama wani abun ganga, ya kama yayi nan yayi nan. Bai son, yana sa kuɗi amma wai bai da lura da abu damben da ake so.
Gaskiya ne.
Bai lura da man da 'yan dambe 'yan kallo ke so. Bai da lura. Damben mu da Alasan ko ina aka sa shi.
To yanzu ka cika baki ka kalubalanci Tambuwal ya sa muku in ya ji a don yana kallon hiran mu.
Ana abun- A'a, ni ne na gani ne dai haka.
Tunda kana Sakkwato, ni na san Alasan fa zai zo.
Zai zo.
In ma an ka yi ta nan ta hi daɗi.
Ni yana gani. Alasan, ka gane ko? Lokacin da yana Sokoto, ina Sokoto, ya kamata ya dan sa mana kuɗi 200 haka.
To ai baka da lahiya lokacin kai ko ba ka yi rauni ga hannu ba ka
Ya zo zuwa na biyu guda ina lahiya lau, na kama shi. Ya ce aka samu an samu su da man kuɗi da Bahagon Tabara.
Kai kuma da Jiniyo.
Ni kuma da Jiniyo. A lokacin ina lafiya lau. Ya kamata da muka yi da Jiniyo yau, gari ya waye ya dan samu na 200 nan.
Ayi.
Ya samu 200 zai samu wajen ko miliyan 2 haka ko miliyan 1.5. Wallahi wallahi zai same su.
To yanzu za a hutar da matan bol. Zan sa Alhaji Usman Shagari da shi, wato da Alhaji Nusa mai agogon hannu da Alhaji Aminu Fansi Sakkwato, idan kuna jina da Bigi, to ku hudun nan da Allah ku sa musu 200,000 su yi dambe Sakkwato. Ko 300 ko 500 sun cancanta, tunda an sa dambe tsakanin Garkuwar Cindo da Autan Mamman 500,000. To misa ba a samu Alasan da Shagon Jango? Ai su ma sun kai a sa musu.
Gaskiya.
To saboda haka a 'yan uwanmu 'yan jarida gaba ɗaya na Najeriya, muna gayyata ko wannan aju wanda Allah ya ba dama. 'Yan damben Lokobi Da 'yan damben gidan Bubu.
Abu Inda. Salisu Abu Inda. Dan ku ne 'yan damben Lokobi. Mun gayyace ku.
Ta.
Don Allah kana da wayan lamban su ka kira su.
To zan haɗa musu.
Mun gayyace su.
Zan haɗa musu da baki na insha Allah.
Haɗa mana kai su haɗa kai don Allah su zo.
To insha
Ko na rana biyu ne. Juma'a, Asabar. Lahadi kaga an gama komai, mun gayyace su.
To kada in mance da sha saƙon Baba Audu, zan sake maimaitawa: Alhaji Usman Shagari, Alhaji Yunusa Mai Agogo, Alhaji Bashiru Mai Gona, Alkasim da Yahaya Dogo da Alhaji Faruku da sakataren Jamus. To duka Baba Audu Makiɗi ya ce a gaya muku yana gayyata ku gayyata ta musamman, ku taku daban a wurin wannan ajo. Insha Allahu za a yi kwaɓin laka, na sani za a yi ɗauke ba daɗi, za a yi bugun na albasa da mulmulallen ƙarhe insha Allahu. Eh, za a yi tanta mai nakada irin wadda shagon wadda Bahagon Ramadan ya buga, to wata aka faɗin kwaɓin laka da yake kai kila ko gida baka taɓa kwaɓin laka ba ko ta gina siminti aka yanzu ai an bata laka. To duka duka jama'a, nan zamu dakata. Insha Allahu ranar Asabar za ku gan mu da damben Bahagon Ramadan da shi da Shagon Jango, kuma akwai Dogon Dogo ta, akwai Dogon Sisko, akwai Shagon na Dada ɓangaren kudu, akwai Faisal, sannan akwai Shakin Bata Jimo ba, su ma madan bata ne waɗanda za su halarci wannan ajo. Ni Alamin Sakwato da na shirya na gabata nake cewa ku huta lafiya.